Assalamu alaikum, da alfarma Annabi, idan ka ga bidiyon nan kai sharing. Ban taɓa sanin ina da masoya ba sai yanzu. Sorry, na ci taku umma mama ba mai sai Allah. Bana irin kaman bani da lafiya, amma akwai wani abu da na gani dole sai na yi magana. Akwai mutanen da muke faɗa da su da a social media. So ina tunanin kamar ba sa ƙaunata. Amma so yanzu da bani da lafiya, ko magana ba ma yi da su idan mun haɗu. Kamar irin gaba ko menene ake kira shi da sunan shi. Sorry, bana gane Hausa mai kyau. Menene ake cewa da Hausa? Irin kamar kun haɗu da mutum ne, ki bari zan gane da kaina, amma ba ni kaɗai nake zama ba, da mutum ne tare da ni yanzu. Bana iya zama ni kaɗai saboda bani da lafiya. Akwai abin da ke faruwa da daddare idan dare ya yi da kwana uku, biyu ko huɗu rai da suka wuce kafin in je gun magani. Bana iya bacci, ina wasu surutai, ina wasu abubuwa, gaskiya bana sanin me nake. Allah shi kaɗai ya san me ke damuna. Akwai mutanen da ba ma yin magana da su, muna faɗa da su a social media, amma mun haɗu nan ma ba ma yin magana. Amma sai take ta kawo da bani da lafiya. Ban san lokacin da bani da lafiyan, ban san lokacin da aka yi posting ɗin bidiyon ba gaskiya. Ban sani ba, kawai sai ganin ne bidiyon yana yawo. Sorry, ban faɗa musu cewa kar su yi posting ba, laifina ne. Na yi manta saboda lokacin bani da lafiya ban faɗa musu cewa ma a yi posting ko kar a yi ba, ban so aka yi ba, amma ba damuwa. Ya riga da ya wuce, abin da zai faru ya riga da ya faru. Kawai sai naga bidiyo suna yawo a social media. To ni ban san an yi bidiyon ba ma, sai daga baya nake gani. Saboda idan baka da lafiya komai gushewa yake, ba za ka san an yi abu ko ba a yi ba. Sai naga an yi posting ɗin bidiyon yana ta yawo. Da ina cikin hayyaci na zan ce kar a yi bidiyon. Amma ban sani ba, wallahi ban san me nake yi ba. Wallahi ban san me nake ba. Kawai yanzu ma wayan ne aka bani aka ce in ɗauka. Na duba naga abubuwan da suke faruwa sai ta turo min ake yi. To jama'a na, da Allah duk wanda ya san na mai ba daidai ba, da Allah da Annabi ya haƙuri ya yafe mu. Amma masoyana, bani da matsalan kuɗi, bani da matsalan komai, amma bani da lafiya, ina buƙatar a taimaka min da addu'a kawai, addu'a abin da yake wani Allah ya yi mu. Mutanen da nake faɗa da su a social media kawai sai na ga yanzu suna ɗaukan bidiyo na suna ta min addu'a, har suna roƙon wasu masu min addu'a. To me zan ce wa masoya? Ashe ina da masu ƙauna ta dama a rayuwa ban sani ba. Ashe ina da masoya da wanda kuke faɗa da su suka fi hoton ka dan baka da lafiya. Daɗin da nake ji ya kore min komai. Wanda muke faɗa da su a social media nan, akwai mutanen da suka kafe hotuna na suke ta min addu'a, "Ummi, Allah ya baki lafiya," har suna roƙon jama'a sayar da addu'a. Ashe ba maƙiyana bane ba, masoya na ne, ban sani ba. Ina ta zagin su. Ashe ba maƙiyana bane ba, manya-manyan masoya na ne. Ashe a rayuwa dama baka san wa zai taimake ka ba, shi sa ba a wulaƙanta ɗan adam, baka san ranar da zai maka ba a rayuwa, ba a wulaƙanta mutum kwata-kwata. Ina godiya masoyana da wanda kuke min addu'a. Komai na Allah ne. Babu, ni na san maƙiya ne suka yi wannan abu, amma ni na san babu wani abu dawwamamme. Komai sai ya gushe, komai. Tunda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, na rantse da girman Allah babu wani abu da zai dawwama. Komai sai ya gushe wallahi. Shi sa kuma nake miƙa al'amura na ga Allah. Na san duk duniyar nan babu wani mai yi sai Allah. Babu wani mai yi sai Allah. Abubuwan da nake bana sanin me nake yi wani lokacin. Don Allah jama'a, duk wanda ya san na ɓata min rai ko kuma ya san na taɓa kafe hoton shi na zage shi, ko kuma duk wanda muka yi faɗa da su a baya, don Allah don Annabi ku yi haƙuri ku yafe min. Rayuwar nan yau kai ne gobe ba kai bane ba. Duk wanda ya san na mai ba daidai ba, don alfarma Annabi ya yi haƙuri ya yafe min.
A yanzu dai gaskiya ba ni da lafiya. Don ko jiya da daddare gaskiya ina ta wani surutai haka, ban san me nake ba, sai faɗa min ake nufi duk abubuwan da ake bana sani, sai daga baya a gaya min. Ashe ina da masoya a duniyar nan. Ashe ina da wanda suke ƙaunata idan abu ya tashi su tare min. Ban taɓa tunanin ina da masoya ba wallahi sai yanzu. Ina da maƙiya amma masoya na sun rufe maƙiyan da na gagara gano maƙiyan inda suke. Jama'a na, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Duk wanda kuma ya san na ɓata mai rai, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku yafe min. Wallahi ban taɓa sanin ina da masoya ba sai yanzu. Ban taɓa sanin ina da masoya ba sai yanzu. Wayyo Allah na. Ashe ina da masu ƙaunata ban sani ba. Wanda suke zagina yanzu sun dawo suna so na saboda sun ga bani da lafiya. Dama sai wani abu ya faru da kai zaka tabbatar ga masoyanka ga maƙiyanka. Jama'a, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Duk wanda ya san na mai ba daidai ba, don Allah ya haƙuri ya yafe min. Yau kai ne gobe ba kai bane. Masoya na a duk inda kuke ina muku fatan alkhairi, amma ina addu'a, kuma addu'a. Abubuwan da yake damuna Allah ya yaye min. Wallahi na san sharrin maƙiya ne kawai wannan abun, ba komai ba. Amma ba mai yi sai Allah. Wallahi babu abin da za a fasa. Na dogara ga Allah da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi babu wani abu dawwamamme a rayuwar nan tunda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, babu wani abin da zai saura. Wallahi babu wani abin da zai saura a duniyar nan. Komai sai ya wuce. Noma rayuwar take. Me a cikin duniya? Ba komai. Wallahi ba komai a cikinta. Da duk wanda ya san na mai ba daidai ba, don Allah don Annabi ya haƙuri ya yafe. Yi haƙuri ya yafe mu, yau kai ne gobe ba kai bane ba. Jama'a ku yi haƙuri, duk wanda ya san na mai ba daidai ba, don Allah don Annabi ya haƙuri ya yafe mu. Jama'a, ina muku fatan alkhairi. Duk wanda suke min addu'a, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Sharrin maƙiya ne. Akwai rashin lafiyar da na yi ma ban fito na nuna a duniya ba. Jama'a, ana asiri, ana yi wa mutane asiri. Akwai ana yi, ba wai bane ba, ba wai maganan wasa bane, da gaske ana yi. Da wani abun da aka ban kwanaki da na faɗi, bana fitowa ina nuna social media ga abin da ake min. Duk wanda zai fito Allah ya ɗaga shi, wallahi sai ya gamu da ƙalubale kala kala. Ɗaukaka masifa ce, babu komai a cikin ɗaukaka banda masifa, babu komai a cikinta. Amma Allah da ya ɗaukaka ka shi zai kare ka bi iznillahi ta'ala. Insha Allahu, Allah nan da ya ɗaukaka ka yana sane da kai, ba ya manta ya da kai ba. Ku dage da addu'a. Wallahi, wallahi tallahi Allah nan da ya ɗaukaka ka, Allah shi zai kare ka. Babu wani wanda zai ci yau wani kai baka da maƙiya, babu shi. Ina da maƙiya, ina da masoya. Me ba a mun? Akwai ranar da aka jefe ni, na rantse da girman Allah, na rantse da zatin Allah, ana asiri, ana asiri, sai dai mu tashi da addu'a. Kuma muna da maƙiya na jikinmu na kusa da kai, shine zai cutar da kai. Wallahi, wallahi ban san inda kaina ba sai da ni kwana 40. Akwai lokacin da na daina social media gabaki ɗaya. Sai da ni kwana 40 da wani abu bani da lafiya, ban san inda komai a kwance nake, ban san me nake yi ba. Shine an ga na samu lafiya, shine aka ƙara bullo min ta. To duk wanda Allah zai ɗaukaka shi dole sai ya gamu da ƙalubale kala kala. Amma wannan lokaci ne, komai zai wuce kuma komai zai zama tarihi bi iznillahi ta'ala. Ba damuwa masoyana, ina muku fatan alkhairi komai lokaci.